بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را.
الله أعلم بمراده بذلك.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Wannan littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ka fidda mutane daga dubban kafirci zuwa hasken imani da shi.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Izinin Ubangijin su ka fidda su zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godewa cikin komai.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ne sarkin da abin da ke sammai da ƙasai ya tabbata a cikin mulkinsa.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kaico ya tabbata ga kafirai daga azaba matsananciya.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
Su ne waɗannan da suke fifita rayuwar duniya kan lahira, suke tare mutane gabarin addinin Ubangiji, suke neman tafarki a karkace.
أولئك في ضلال بعيد.
Waɗannan sun tabbata a cikin bata mai nisa gabarin gaskiya.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai da harshen irin mutanen da muka aiko shi da shi zuwa gare su don ya musu bayanin abin da Allah ya aiko shi da harshen su.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai Allah ya ɓadda wanda ya ga dama, ya shirya da wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Lallai mun aiko Annabi Musa da ayoyin guda tara, muka ce ka je ka fidda mutanenka Banu Isra'ila daga dufan kafirci zuwa hasken imani da waɗannan ayoyi.
وذكرهم بأيام الله.
Tsoratar da su da kwanakin Ubangiji.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan ambato akwai ayoyi masu nuna girman Allah ga dukkanin bawa mai yawan juriya kan biyayyar Ubangiji, mai gode wa ni'imomin Ubangiji.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ka ambata lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku lokacin da ya tsira da ku daga mutanen Fir'aunu, suna ɗanɗana muku mummunan azaba, suna kashe 'ya'yanku maza, suna barin matayenku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma cikin wannan daga Ubangijinku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Ka ambata lokacin da Ubangijinku ya shela da cewa wallahi idan kuka gode wa ni'imata ni ko zan ƙara muku ni'imomi.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kuma wallahi idan ne muku ni'ima kuka butulce ba ku gode mun ba, to wallahi azaba ta matsananciya ce gare ku.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Annabi Musa ya ce da mutanensa, in kun kafirce da ku da duk wanda ke cikin doron ƙasa baki ɗaya.
فإن الله لغني حميد.
Wallahi Allah mawadaci ne ga barin halittarsa, abin godewa ne cikin aikinsa ga halittarsa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Shin labarin waɗanda ke gabanku, mutanen Annabi Nuhu da Adawa na Annabi Hudu da Samudawa mutanen Annabi Salihu, bai zo muku ba ne?
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Waɗanda ke bayan su, waɗanda ba wanda ya san adadin su sai Ubangiji saboda tsananin yawan su.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka mai da hannayensu a cikin bakunansu saboda fushi, ba su ba da gaskiya da su ba, suka dinga cewa sun kafirce da abin da aka aiko manzannin nasu da shi zuwa gare su. Su suna cikin kokonto daga abin da sai kiransu zuwa gare shi na imani da Allah.
قالت رسلهم أفي الله شك.
Manzannin nasu suka dinga cewa da su, yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Ubangiji?
فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Allah mahaliccin sammai da ƙasai, wanda yake kiran ku zuwa biyayya gare shi dan ya gafarta muku zunubanku, sannan ya jinkirta muku ba da azaba ba har zuwa ajali abun ambato, shine mutuwar ku.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai suka ce da manzannin nasu, ba su kasance ba su sai mutane kamar su.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Suka ce da manzanninsu suna nufin ne su tare su ga barin abin da iyayensu suke bautawa na gumaka, saboda haka suka ce wai sai manzannin su zo musu da hujjoji bayyanannu.
In sun kasance masu gaskiya.
نعم، قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
Sai manzanninsu suka ce da su, lallai su ba su kasance ba sai mutane ne kamar su a cikin ƙirarsu.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Sai dai Allah yana baiwa ga wanda ya so daga bayinsa da annabci. To gashi ya baiwa gare mu da annabcin, ashe ba irin ku muke ba kenan.
Gaskiya ne. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Ba zai yiwu gare mu mu iya kawo muku wata hujja ba sai da izinin Ubangiji.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mu'minai su dogara ga Ubangiji.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Dan me ba za mu dogara ga Allah ba bayan Ubangiji ya shirye mu zuwa tafarkan tsira? Lallai za mu dinga juriya kan cutar da kuke yi mana.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Lallai masu dogaro su dogara ga Ubangiji.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Kafirai suka dinga cewa da manzanninsu, wallahi za su fice su daga cikin alƙaryarsu ko kuma su zamo a cikin abin da suke a kansa na kafirci na bautar gumaka.
فأوحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Sai ubangijinsu ya wahayi zuwa gare su, su annabawan, ya ce da sannu za mu halakar da waɗanda suke kafircewa da ku.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Kuma wallahi za mu zaunar da ku ƙasa mu ba ku gadanta bayan halakar da waɗannan kafiran.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wannan gadon zama bayan halakar da masu wa kafircewa ya tabbata ga wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa kuma yake tsoron narkon Ubangiji.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Manzanni suka dinga neman taimakon ubangijinsu akan mutanensu da su ba da gaskiya da su ba. Kuma lallai dukkanin mai girman kai gabarin bin gaskiya, mai kangarewa Allah, wannan ya taɓi.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Wanda a gabansa akwai jahannama tana nan tana jiransa, sannan kuma ya shiga cikinta za a dinga shayar da shi da ruwan sirkami wanda yake mai tsananin zafi.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه.
Zai dinga kwankwada wannan ruwan sirkamin da yake fita daga ciwonsa, wato a ƙona shi da wutar jahannamu, a zagoyin da wannan naman nasa, a ce kuma shi ne abincinsa. Saboda haka zai dinga kwankwadarsa amma ba zai iya haɗe shi ba saboda makakinsa a cikin makogwaransa.
وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Zai ga duk sababban mutuwa sun zo masa, sun kewaye shi ta kowane ɓangare, amma ba zai mutu ba. Dalilin mutuwa duk ya zo, dalilan mutuwa iri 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 wanda ya kamata a ce kowane guda ɗaya in sun zo an mutu, to za su kewaye shi baki ɗaya, amma kuma ba zai mutu ba.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Daga bayansa ga azaba mai kauri, ita ce azabar wuta.
مثل الذين كفروا بربهم.
Misalin waɗanda suka kafirce da ubangijinsu.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Ayyukansu managarta kamar misalin abin da yake na toka ne wadda iska mai tsananin ƙarfi ta zo ta bata kansa a cikin rana mai tsananin ƙarfin iska, ta shafe wannan tokar wanda ba a samun komai na asarinta.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shafe sakamako shine bata mai nisa ga barin gaskiya.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Ai ka gani ya sallallahu alaihi wasallama, Allah ne Allah da ya halicci sama da ƙasa da gaskiya.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Wanda in ya ga dama sai ya shafe ku ya ku mutane, ya shafe ku baki ɗaya, ya kawo ta halittar daban ba ku ba. Ba abin da ya hana shi wannan in ba kawai rahamarsa da kuma wato jin kansa ba.
وما ذلك على الله بعزيز.
Wannan a gurin Allah ba wani abu ne ba, ya shafe halitta cikin kyauta ido ya kawo su, ba wani abu ne gurin Ubangiji ba. Ubangiji mun tuba, Allah kai mana afuwa, kai mana rahama.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Wa barazu lillahi jami'an, dukkanin halittuwar alkiyama suka fito suka yi reras a gaban Ubangiji, kowa yana sauraron irin abin da za a yi a kansa. To wannan wato barazu fi'ili ne madi aka yi amfani da shi a nan. Wani abu ne wanda za a yi kuma ba a yin ba tukunna, amma sai Allah ya ce an yi.
Ai a fito a yi reras ana jiran umarnin Allah ran alkiyama, ai yanzu bai zo ba tukunna, amma sai Allah ya ce an yi saboda ya tabbatar da aukuwarsa, abin da ya riga ya yanke dama cewa sai an yi wannan ɗin ne. Saboda haka za a zo a ga mutane sun yi reras gaban Ubangiji, kowa yana sauraron irin abin da za a ba shi umarni a kansa, wanda a sannan ne raunana waɗanda suke girman kai, wato gaban biyayya gaskiya, za su dinga cewa su masu biyayya ne ga shugabanninsu a cikin bata. Za su dinga cewa shin wanda suka ja su zuwa bata suka bi su suka bata su taimaka musu mana a wannan ranar, su tare musu wani abu na azabar Ubangiji.
قالوا لو هدينا الله لهديناكم.
To sai shugabannin nasu a bata su dinga cewa su ma ba su da wata shirya, ai da Allah ya shirye su to da sai su shirye su.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا.
Saboda haka ayo za su yi wa kansu hukunci, su ce abin da Allah zai musu na bala'i da musiba daidai ne gare su, ko su yi raki ko su juriya daidai ne gare su.
ما لنا من محيص.
Ba su da wata makarɗaɗa ga buran wannan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Sai fitinan nan mamugunci shine Iblisu sai ya zago bayan ya zo ya ga 'yan wuta suna cikin wuta, 'yan aljanna suna cikin aljanna, sai je magana da 'yan aljanna da 'yan wuta, sai ya gaya musu ya ce Ubangiji ya muku alkawarin gaskiya cewa zai tashi ku ran alkiyama ku tsaya ku yi aiki mai kyau a ranar lahira. Ya muku alkawari cewa in kuka yi aiki mai kyau zai ba ku kyakkyawan sakamako. To sai ce sai shi kuma ya je ya kawar da su gabaran wannan alkawarin da Allah ya musu, sai gaskata shi. Allah ya musu alkawarin gaskiya sai musu ba su bi abin da Allah ya gaya musu ba, sai shi kuma zo tabar da su kuma suka dakata sa.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Kuma zai dinga cewa da su wai ai kuma da ya zo yana kiransu shi dan wai ba tilasta musu yi ba, kai cewa ya su biyo shi suka bi shi, ba matsa musu yi ba. Saboda haka shi bai da wata hujja a kansu, ba takura su ya suka ba da gaskiya da shi ba.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Zai dinga cewa da su a ran nan kar su zarge shi, sai dai kawai zargi kawo kansu, don ba shi ce da su lalle su bi shi ba, su suka ga dama suka bi shi.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Zai dinga cewa da su to shi ba zai iya taimaka musu da komai ba, irin yadda su ba za su taimaka masa da komai ba, da shi da su duk ba mai taimakon kowa.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Kuma zai dinga cewa da su wai kuma ya kafirce a sannan ya butulce ya kuɓuta daga dukkanin shirkar da suka dinga masa a duniya. A ran nan zai dinga cewa kuma ba shi ba su.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azzalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
A ran nan za a shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance masu dawoma cikin ta, ba za su fita ba har abada da izinin ubangijinsu.
تحيتهم فيها سلام.
Gaisuwa 'yan aljanna tsakaninsu da mala'iku da kuma tsakaninsu da 'yan uwansu 'yan aljanna shine salamun salamun, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wanda yake nuna cewa wato lugar kowa cikin aljanna da larabci za a yi magana cikin aljanna. Duk abin da kake da shi na harshen ka da kake da shi a duniya, in ka je lahira kuma aljanna ajiye shi za a yi, da larabci za a dinga magana.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Ka duba ka gani, ai lalle ne lalle Ubangiji ya sanya misali a cikin kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah, ya misalta ta da kalma wato bishiya kyakkyawa, bishiyar dabino kenan, wadda asalinta yana tabbata a cikin ƙasa, reshenta kuma yana sama.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
A kowace shekara tana ba da abincinta, wato ɗan itaciyarta a shekara tana bayarwa sau ɗaya izinin ubangijinta.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana sanya misalce misalce ga mutane don su dinga wazantuwa su ba da gaskiya.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
A yayin da ita wannan kalma ta kalimatul ikhlasi ta zama ga misalinta, Allah ya kafa ta a doron ƙasa, ta yi saiwa a ƙasa ta tsaya daram, ko girgiza ba ta yi, sannan a sama tana ba da amfani. To kalmar shahada kenan. Ita kuma muguwar kalma, kalmar kafirci, Allah sai ya sifanta ta da bishiyar guna wadda ta fi kowace Bishiya ɗaci. Ita aka zo aka tumbuke ta daga doron ƙasa, ba ta tabbata ba a ƙasa, a sama kuma ba ta da matabbata, ba wanda yake sha'awar ɗan itaciyar guna. Ɗaci ne da ta fi komai ɗaci a cikin kayan itaciya.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah yana tabbatar da waɗanda suka bayar da gaskiya suka aiki na gari da magana tabbatacciya a cikin rayuwar duniya da lahira. Idan sun kwanta cikin kaburburan su, duk abin da za a tambaye su na daga wato tambaye-tambayen kabari, Allah zai ba su dama su amsa tambayar na irin yadda ake buƙata. A ce da su kwanta lafiya kalau, ba wanda zai firgita ka.
ويضل الله الظالمين.
Allah yana ɓadda azzalimai, yana hana musu amsar da za su bayar su samu kuɓuta.
ويفعل الله ما يشاء.
Ubangiji yana aikata duk abin da ya ga dama.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير.
Ka duba zuwa waɗanda suka maida ni'imar nan da Allah ya gare su, suka mai da ita kafirci, suka zauna a gidan halaka, shine wato gidan kin ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
جهنم يصلونها.
Sakamakon su jahannama ce da za su shige ta.
وبئس القرار.
Da matabbata jahannama gare su.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Suka dinga sanyawa Allah abokan tarayya dai su dinga batarwa ga barin tafarkinsa.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Sai ne ku ji daɗi, lalle makomarku ta tabbata zuwa wuta.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa bayina waɗanda suka ba da gaskiya su tsaye da sallah, su dinga cewa daga abin da muka arzuta musu a asirce kuma su ciyar a bayyane, sannan su dinga ciyarwa tun kafin rana ta zo wadda ba wata fansa da za ta yi amfani a cikinta, ba a ciniki a cikinta, ba badaɗantaka da za a yi wadda za ta yi amfani, shine ran alkiyama.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allah ne ya halicci sammai da ƙasa, ya saukar da ruwa daga cikin sama, ya dinga shigar da shi cikin ƙasa, ƙasar nan ta dinga fidda nau'i daban-daban na ɗan itaciya don arzutawa gare ku.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Ya hore muku jiragen ruwa manya-manya don su dinga gudana, kuna hawa kuna ɗora kaya a cikinsu da umarninsa.
وسخر لكم الأنهار.
Ya hore muku ƙoramai.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Ya hore muku rana da wata suna tafiya ba sa yankewa a cikin falakinsu.
وسخر لكم الليل والنهار.
Ya hore muku rana da wata don ku dinga nema daga fifikonsa.
وآتيكم من كل ما سألتموه.
Ya ba ku daga dukkanin abin da kuka roƙe shi na maslahohinku.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Kai wallahi da za ku dinga ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, ni'ima bayan ni'ima, ba za ku iya kirge adadin ni'imomin da aka yi muku ba, ballantana kuma ku yi godiya a kansu. Wa zai iya gode wa Allah ya ƙirga irin ni'imar da Allah ya masa a cikin jikinsa kawai, a cikin jikinka kadai ni'imar da Allah ya maka? Kowane abin halitta daga abin da Allah ya baka, ido ne, hanci ne, baki ne, haƙori ne, jijiya ce, kowanne akwai irin amfani da yake maka, akwai irin ni'imar da yake baka. Sannan a waje, cikin gida, a cikin rayuwar aiki ko rayuwar kasuwa, duk abin da ka taɓa ni'ima ce ta Ubangiji. Saboda haka ba wanda ma zai iya ɗauko dogon carbansa ya ƙirge adadin ni'imomin da Allah ya masa, ya san adadin ga su guda kaza ne, ballantana a fara godiya.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Wallahi mutum mai yawan zaluntar kansa ne, sannan mai butulcewa ne ga barin godiya ga ni'imar da Allah ya masa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ƙaramar wato daga cikin manyan ni'imomin wanda kullum kowa yake kwana yake tashi a cikinsu. Ɗauki misali da guda biyu kawai, biyu rak, ko in ce guda uku. Mutum wato ya tuna ni'imar da Allah ya masa ta numfashi, inda zai ɗauki Allah ya dakata masa da numfashi minti 15, me zai faru? Ko mutum ya je bawali ko gayaɗi, bawalin nan ya ƙi fita, gayaɗin nan ya ƙi fita, ya zai ji kansa? Wayannan guda ukun kawai zauna a haka, kullum cikin wannan ni'imar ake. To banda kuma sauran waɗanda ga sunan la tu'addu wa la tuhsa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa, Ubangiji, ka sanya wannan gari Makka amintacce, sannan kuma ka nisanta ni da ni da wato abin da yake na dangina daga abin da yake na bautar gumaka.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya Ubangiji, wallahi gumakan nan su suka ɓad da yawanci daga mutane.
فمن تبعني فإنه مني.
Duk wanda ya bi ni daga cikin zuriyata yana tare da ni cikin addini.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Wanda kuma ya saba mun, ya bi ya ƙi bin abin da nake a kansa, to Ubangiji, kai mai gafara ne, mai rahama ne gare shi.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya Ubangiji mu, lalle na zauna da ni da wani daga cikin zuriyata, shine wato Sayyidina Isma'ilu tare da mahaifiyarsa Hajaru. Mun zauna a guri wanda yake ba shi da hatsi, ba wani abin da yake na tsiri a cikinsa, shine Makka, domin duk sahara ce da duwatsu a wannan wurin. Nan ga ɗakinka mai alfarma.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ubangiji, ina roƙonka don su ji daɗin tsaye da sallah a cikin wannan ɗaki na Makka, to ka sanya zukatan wani ɓangare na mutane su karkato zuwa garin, zuwa Makka ɗin. Abdullahi bin Abbas yake cewa inda Allah cewa yi da Annabi Ibrahim cewa yi ij'al af'idatan nasi, ya ce minan nasi ba, da kowa sai ya taho garin, har wanda ba sa zuwa yanzu kowa sai ya zo, amma sai ya ce af'idatan minan nasi, ka sanya zukatan waɗansu daga mutane su karkato zuwa gare shi, sannan kuma ka arzuta musu 'ya'yan itaciya dan su dinga godiya gare ka. Allah, ka yi musu haka dan su ji daɗin zama cikin Makkan, ka su bata, ka sa musu ni'ima yadda za su ji daɗin sallah da biyayya ka cikin wannan garin.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ubangijin, wallahi ka san abin da muke asircewa da wanda muke bayyanawa.
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Babu wani abu da yake buya ga barin ilimin Ubangiji a cikin sammai ko ƙasai.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya kyauta gare ni tare da girman shekaruna, ina shekara wato 120, ya bani Annabi Isma'ilu, sannan ya bani Annabi Ishaku.
إن ربي لسميع الدعاء.
Wallahi Ubangiji na ya tabbata shine sharoko.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Allah, ka sanya ni mai tsaye da sallah, sannan ka sanya daga cikin zuriyata ma ma'abota tsaye da sallah.
ربنا وتقبل دعاء.
Ubangiji, ka amsa wannan addu'a tawa.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allah, ke gafara gare ni, ke gafara ga iyayena kafin ya bayyana gare su cewa ba za su ba da gaskiya da Ubangiji ba. Allah, ke gafara ga mu'mine baki ɗaya ran da wato alkiyama take tsayawa. Mun shiga cikin addu'an nan ta Annabi Ibrahim. Allah ya gafarta mana.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kada ka zaton Allah marabkani ne gabarin abin da azzalumai suke aikatawa.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Wallahi Allah yana jinkirta musu ne ba da azaba ba har zuwa rana wadda idanuna suke yin tulu-tulu a cikinta.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Suna masu yin sauri, suna masu ɗaga kawukansu, idansu dubansu baya komowa zuwa gare su a saboda tsananin tsoro.
وأفئدتهم هواء.
Zukatansu baki ɗaya holoko ne, ba komai a ciki saboda sai tsananin tsoro kawai.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Ka tsoratar da mutane ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi musu gargaɗi ga rana wadda alkiyama za ta zo, wadda a wannan rana ne masu zaluncin kawukansu za su dinga cewa, Ubangiji, muna roƙon ka jinkirta azaba gare mu zuwa ajali abun ambato, don mu je wato mu amsa wa makirayinka, wato annabinka kenan, ba da gaskiya da shi, sannan mu biyayya ga annabawanka baki ɗayansu.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Sai a ce da su, ba ku ne kuke rantsuwa ba tun kafin wannan rana, kuna cewa ba za ku gushe daga duniya ba?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم.
Sannan kun zauna a cikin gidaje na kafirai waɗanda suka zalunci kawukansu, kuma ya bayyana gare ku yaya muka aikata, muke musu uquba.
Iri-iri, amma dai ba ku wa'azantu da wannan hukumar da muke musu ba.
وضربنا لكم الأمثال.
Muka dinga sanya muku misalce-misalce, amma duk da haka dai ba ku gane kun ba da gaskiya ba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Lalle sun dinga yin makirci, makirci mai ƙarfi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun nufi su kore shi daga Makka, sun nufi su ɗaure shi, sun nufi su kashe shi ma, duk ba abin da ba su yi ba. Kuma sakamakon makircin nasu ya tabbata ga Allah. Ubangiji ya ce duk da cewa irin makircin da suke yi zai iya tafi da duwatsu. Allah yana kwatanta irin makircin da mutanen Makka suka dinga yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa idan inda dutse suka sa a gaba da wannan kulle-kullen makircin, da sun shafe dutsen, irin wanda suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sun yi, sun yi din, kuma babu abin da ya cuce shi da shi, sai nasara da riba da Allah ya bashi daga abin da sai aikata masa.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Kada ku yi zaton cewa Allah zai saba wa manzanninsa alƙawarin da ya musu na taimako.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saɓe shi, sannan mai rinjaye ne cikin komai.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ka ambata ran da ake musanya ƙasa baki ɗaya, dan an bindige ta ƙasar, ba ƙasar da aka santa ba, da kuma samman, duk Allah ya ba su izini ya bindige su baki ɗaya.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Mutane sun fito sun yi reras, sun bazu gaban Ubangiji wanda yake maɗayanci mai rinjaye.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Ana ganin mujrimai masu laifi a wannan rana an ɗaure su a cikin maruruwa a gaban Ubangiji.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Wanda rigunansu na ƙadiranu ne. Ƙadiranu shine wato man gilo, wanda wato ya fi fetur kunnuwa da wuta. An masu wato riguna na man gilo wanda wuta tana ta kunnuwa tana ci a jikinsu, wato rigar wuta ce a jikinsu, sannan wuta kuma na lulluɓe fuskokinsu.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Dan Allah ya saka wa kowace rai da abin da ta aikata a wannan rana na alkhairi ko sharri.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Shi wannan Alkur'ani isar da saƙo ne ga mutane don a dinga gargaɗar da su, a dinga sanar da su da hujjojin da ke cikinsa, da cewa lallai Allah shine Ubangiji guda ɗaya, don kuma a dinga yi mutane wa'azi, wato ana nuna musu girman Ubangiji, wanda suke ma'abota hankula za su gane abin da ake faɗa na wa'azin da ake musu.